Fil maqasid, a cikin abubuwan nufi. Wannan shine asalin abin da za a kirawo adawa. Wa zawjatu mukhalifatun lizawji fi muradihi ghaliban. So da yawa ana samun mace ta dinga ƙoƙarin sabawa miji cikin al'amuransa, ana samun wannan. Hatta hadal majalisa, Shehul Islam ya ce hatta wannan zama, law Allah ma tuhibbu nisa'u, da a ce za mu biye wa matayen mu kawai, labaqina inda kunna, da wurin za mu zauna kawai, ba ma za mu zo wannan masallaci ko wani majalisi mu zartar da abin da muke faɗa ba. La siyamal jihadu, to balantana kuma a ce jihadi. Yanzu na za su dinga raki, suna kuka, suna nuna ƙauna, suna nuna idan an tafi ba za a dawo ba. Yana la siyamal infaqu, kuma musamman ma wajen ciyarwa. Da ba san bajintar da yake ta kyauta, ta sadaka, ta hidima, sai su ga kamar dukiyarsu ake narkarwa, ake ƙararwa, yaya za a ƙara musu da dukiya a mutu babu komai. To galibi su iyaye mata suna da irin wannan lissafe-lissafe, kuma abin da aka ciyar shine wanzaje, amma abin da aka riƙe shi shine ƙararre. Ya ce musamman ma a wajen cewa, ya ce lasiyama ashaddu min zalika, ko kuma abin da ya fara. Wal mukhalafatu fil asli, sabawa a cikin nufi shine ra'asul adawa, wato gaba da abin da wane yake so. Fa idan to tunda haka ne, al azwaj wal aulad, da mataye da 'ya'ya, kasirun minhum a'da'un, da yawa ku ashe su ma ba sa son haka, domin duk mai wadatuwa wanda ya zama mai sakin hannu, mai bayarwa, bayarwa ta gaske, za ka samu galibi matansa wasu ba sa so, ko ‘ya'yansa ba sa so, kamar yadda karatu yake. Kuma wani ana gaya mutum ne wato halayya ta ɗabi'a ɗan adam, kamar yadda muke dajiya a jiya, ba duka batun da cewa min aka kawo tabi'idiyya ce, ɓangare ne. Ashe kenan ɗaya ɓangaren kuma wasu suna so a yi, wala Allah ma mai akwai ɗin ne marowaci, kuma matarsa sai za ta dinga cewa a ba wani, a kai wa wani, a kai wa wanci, a kai wa wanci. To haka ake so mace ta zama, amma ba wanda za a alhairin ta hana ba. Ayar da malam ya ja ta 15 wannan sura ta At-Taghabun, Allah ya ce inna ma amwalu, ya kawo adatul hasari, ya ce kadai dai dukiyoyin wa auladu da kuma ƴaƴayenku fitina, wato fitina ce, jarraba ce. Da yawa dukiya tana zama jarraba ga mai ita, ya kwana da ita a cikin zuci, ya tashi da ita, baya son ya ƙara da ita. Da ƴaƴa da dukiya suka zama fitina, sai waɗanda Allah ya tsarkake, ya zaɓa, ya ba su damar sarrafa dukiyarsu akan aikin alhairi. Allah ya ba shi sa'a, ‘ya'yansa suka zama salihai, ba su fitine shi ba. Kuma har ma ilgazi wasu suke cewa na wayi gari, an ce sai na Ali ne yake wannan ilgazi, ya ce ina neman fitina, aka ce me? Ya ce ina neman aure, ina neman mace. Ai kaga Allah ya ce wasu mataye fitina ne. Eh, to a zahiri fitina ne, amma idan Allah ya ba mutum na kirki, to shi kenan, alhamdulillah. Irin waɗannan ilgazai cewa na waye gari ina gujewa rahamar Allah, aka ce baban Hassan mai kake nufi? Ya ce ina gujewa ruwan sama, domin ruwan sama rahama ne, amma in ya sauka gudu ake yi. Ina neman fitina, fitina mai kuɗi ko mata ya aure. To Allah yana jarraba wasu ya halaka su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya faɗi wannan hadisi, idan ma ka ɗaga abin yana nisa'i, ban bar wata fitina wacce ta fi cutar da mazaje ba a duniya fiye da mata. Sai an yi takatsantsan, su abokan haɗin maza ne. In babu mata babu maza, in ba maza ba mata. Amma idan an yi haɗuwa ta alhairi, to wannan haka ake so. Allah ya tabbatar da mu a cikin haɗin alhairi, a bar masa yadda Rasulullahi. Shine fitnatun, fitina ce lakum gare ku, shagilatun an umuril akhirah. So da yawa dukiya tana shagaltar da mutum daga lamarin lahira.
So da yawa yaya suna shagaltar da mutum ya bar harkar lahira. Allah ya ce, amma idan ku koma zuwa ga Allah, wallahu indahu ajrun azimun. A gurin Allah akwai lada mai girma. Cewa ka koma zuwa ga Allah kana da iyalai, mata ko yaya, ba yana nufin a bar su ba, domin su ma suna da lokaci. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya kira mu'minai cewa ku kiyaye kanku, ku tsare kanku da ku da iyalanku daga wuta. Ashe ba su tarbiyya da nuna musu girman Allah, da nuna musu darajar manzo Allah, da girmama dukkanin mai daraja. Duk mutumin da ya tarbiyyantar da 'ya'yansa a bisa ganin darajar manya, a bisa ganin darajar al'umma, a bisa ganin darajar halittar Allah, ba ya ɗora su akan tarbiyya kyakkyawa. Idan mutum malami ne, idan mutum mai kuɗi ne, idan mutum basarake ne, ya nuna wa 'ya'yansa da iyalan da suke kasansa ɗan adam mai daraja ne, kakka wulaƙanta mutum. Baka san ta yadda ma lafiya duniya da lahira. Amma kada ƙarfin mulki ko ƙarfin ilimi da karatu ko ƙarfin dukiya ya sa ka nuna wa 'ya'yanka ko jikoki. Bara daban, bara daban. Bara ta almajiri, akwai bara wanda yake zaune a gidan masu akwai, ko hadimi a gidan bayan Allah malamai. Kullum abin da ake nema da 'ya'ya da mata a ɗora musu ganin kimar al'umma. Allah ya ba mu wannan jajircewa. Dole haka Allah ya ce, wato wallahu indahu ajrun azim. Kuma mutum ba zai ce din yayi tabattul ya koma zuwa ga Allah shi ba ruwan sama da auren ba. Annabi ya ce ayi aure, kamar ragiba an sunnati ba laysa minni. Wanda ya ce ba ruwansa da aure to ba koyarwa ta bace. Kuma har ma sahabban manzon Allah aya ko wadanda suka zo suka tuntubi yaya ibadar manzon Allah take. Sai da Aisha ta ce yakan yi sallah da daddare, yakan huta, yakan yi azumin nafila, yakan huta. Wasu suka ce a to wannan annabi ne, ai komai an masa. Sai ɗaya daga cikin su ya ce shi yanzu sallar dare zai dinga yi, ba zai dinga bacci ba har abada. Ɗaya ya ce shi kuwa ba ruwansa ma da wato shan ruwa da rana, zai dinga yin azumi har abada. Haka dai suka ɗauki alƙawarin irin wannan masu zafi. Manzo Allah ya ce to na ji abin da kuka ce, ni har harkokin gida ake yi na aikin cikin gida. Fala tufawwidu, kar ku guje wa Allah, ma'ana kar ku yadda Allah, lamarin Allah ya tsibice muku. Bi istigalikum bil amwali, da shagaltuwarku da dukiyoyinku, wal auladikum, ya'ya. Ku kula da 'ya'ya, ku kula da dukiya, amma kada kulawar ta sa ku bar Allah. Wa qafar Rasul sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan minbari yana mai huɗuba, sai ya hango Sayyidina Hassan jikansa. In aka ce Hassan, Hassan dan Aliyu, Ali dan Abi Talib, Hassan dan wajen Sayyida Fatima kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bai waɗannan jikoki nasa girma da daraja da kima sosai, yana son su. Saboda haka da ya hango wannan jika nasa ya tunkaro, amma rigar da Sayyidina Hassan ya sa har taɗe shi take yi, zai faɗa a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki haƙura ba, yana kan mambarin sai da Annabi ya sauko saboda soyayyarsa ga Sayyidina Hassan. Shine wato sibida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa raihanati, a shine kirarinsa, jikan manzan Allah kuma ɗan lelan manzan Allah. Take manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai kuma ya rungume kuma suka hau mambarin gaba ɗaya. Manzan Allah sai karanta wannan aya, ya ce lalle ba Allah ya yi gaskiya. Eh, inna ma amwalukum, lalle dukiyoyin ku, auladukum, da ƴaƴanku. Anan auladu su ƴaƴan sai da Fatima ƴaƴan manzan Allah ne. Babu wani ɗa da mace za ta haifa a gidan mijinta na wannan gidan ne, ya ce banda Hassan da Husaini, su ƴaƴana ne kuma jikokina ne. Shine manzo Allah ya ce Allah ya yi gaskiya, Allah da ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Kaga yanzu gani sai na Hassan da nai har na ma sako daga mambari huɗu ba nake sai da na ɗauke shi na masa. Kaga anan kulawa shi. To amma ya tabbatar da cewa lokacin da zaka yi abun ma na harkar soyayya ƴaƴan, domin shi ɗa ai samaratu ne na kalbu. Shine annabi ya karanta wannan. Lamma ra'aytu sabiya ce da na kalli wannan yaro ya taho yana tuntube, Da ainihin gezar mayafinsa ban iya mallakar raina ba har sai da na ɗauke shi. Ke kai wannan fitina, wannan fitinar zaɓaɓɓu ce. Manzo Allah ya ce wa hadhihi fitnatul abrari, wannan ita ce fitinar zaɓaɓɓu. Wato da yawa za ka samu daga bayan Allah wanda suka narke a lamarin Allah, Allah ya jarabe su da san 'ya'yansu, suna san 'ya'yansu, ba sai mun kama suna yi. Da yawa za ka wasu Allah ya jarabe su da san 'ya'ya, wasu kuma masana Allah kuma masana manzo Allah. To shine a manzo Allah ba na ce wannan fitinar zaɓaɓɓu ce. Wannan hadisi ne wanda Maulana Shehul Islam ya ka ana. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Hadisi yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yakhtubuna idh ja'a al-Hasan wal Husayn alaihima qamisan ahmarani yamshiyani. Da sayyidina Hassan da Husayn sun zo suna da wasu riguna jajaye suna tafiya, har ma taɓe su rigunan suke yi. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min al-minbari, annabi ya sako daga minbari, fa amala kuma ya ɗauke su wa kuma bayna yadayhi, ya je su gaban sa. Sun maƙala ya ce sadaqallah, Allah ya yi gaskiya da Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Fa nazartu ila hadaini sabiyaini, ji manzon Allah ya ce sai dai duba zuwa waɗannan yara guda biyu yamshiyani suna tafiya ga shatin tuɓe suke. Falam asbir, ban iya haƙura ba, hatta qata'tu hadisi, har sai da na dakatar da huɗuban ma, wa rafa'atu ma na daga ɗauko su. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Kitabul Manaqibi, wato littafin nan na darajoji, babin nan da aka kawo darajar Sayyidina Hassan da Husaini jikokin manzon Allah, hadisi mai lamba 3707 daidai. Haka wannan hadisi ya zo a cikin Sunan na Nasa'i, a cikin kitabun nan na bayanin sallar Idi, ƙaramar sallah da babba, maganar hukuncin sakkowar liman daga mimbari kafin ya gama huɗuba ɗin, hadisi na 1567. To wannan dai Alƙur'ani shi ke gaya mana manzon Allah, shi ke gaya mana rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mutane a duniya, mutane a lahira. In aka yi haka an sauƙi amanar da Allah ya dora wa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Akwai zaman da ake yi na tarbiyya ga 'ya'ya da jikoki wanda suke kasanka lokacin raha raha, lokacin da za a ga za su kauce, kada kuma mutum ya zama ya yi wa sarare ‘ya'yansa sun zama shagwababbu ba sa jin magana, nan ma ba daidai ba ne. Kada mutum ya bar zuri'arsa ta zama lalatacciya, ta shagwabe, ba ta son gaskiya, to ba daidai ba ne wannan. Kada ran kada hannu yake magana ko yawwa. Wannan shine wa waqa'a lahu marratan saniya. Wata rana abin ma ya auku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana kana takbiru lis-salati yawm al-eid, da can kabbarbari da ake a sallar Idi kabbara ɗaya ce, takbiratan wahidatan kasairin salawati, kabbara ɗaya ake a Idi da. Amma yanzu kaga a tsayuwar farko a Idi kabbara bakwai ake yi, a tsayawa ta biyu kabbara shida. Ana yin kabbara shida bayan kabbara farko a tsayuwar farko, kaga an hada da kabbara harama bakwai kenan. Ana yin kabbara biyar bayan kabbara miƙewa a tsayuwa ta biyu, wannan kabbara shida kenan. Amma asalinta kabbara ɗaya yake kamar sauran nafilfili. Haka Maulana Shehul Islam ya kawo ana ya ce kamar yadda sauran nafilfili. Sai na Hassan ya taso da ingina baya Annabi kamar yadda aka faɗa yana son Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein. Annabi yana son sa kuma yana tafiya da shi. Fasahabu ila musallal Idi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da Sayyidina Hassan filin Idi, dan da ba a ca masjidil Idi, ba a ca masjidil Idin ko masjidil Idi, sai dai musalla. To Annabi ya tafi da wannan jika nasa mai albarka. Falamma waqafa Rasul sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, wa qala Allahu akbar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahu akbar. Qala al-Hasan, sayyidina Hasan sai ya ce Allahu akbar, shi ma ya furta kenan. Daga nan bakin sa ya buɗe.
Daga kabbaran manzon Allah, bakin sayyidina Hassan sai ya buɗe da wannan kabbara.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da ya kabbaran nan, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar, sai Annabi ya sake ci yin kabbara, sayyidina Hassan ya sake kabbara. Fasara yukarriru hatta kabbara al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam sab'ata kabiratin, har sai da manzon Allah ya lakkana masa kabbarar sau mara bakwai kenan, ta sai da ya so bakwai. To wannan shine asali, shikenan ta zama shari'a kuma a dalilin sai na Hasan. Yanzu duk wanda ya zo sallar idi kabbara bakwai yake yi saboda dalilin sai na Hasan. Tazakkara annahu fi salati, shine shi kuma annabi sai ya tuna ai sallah ma yake. To ko da mantawa ya ta zama addini. Annabi ne fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta zama addini. Wa ma za fi salati, shi gaba da sallah. Wa baqiyat na daba, sai ta zama sunna ila yaumina hadha, har zuwa yau ɗin nan namu, sai abin ya zama sunna domin aikin manzo Allah ne. To wannan shine ne jawabin da sahibul faidati yake mana, ba soyayyar shagwabawa ba ga mata da 'ya'ya, kuma ba kyalewar kiyayya da sangarcewa ba. Kowa gyara ya sani kenan ko da kowa ya bata ya sani. Yace wallahu inda ajrun azimun, gurin Allah akwai lada mai girma. Kada ku yarda ladan Allah ya kubuce muku bistighalikum bil amwali wal aulad, saboda shagaltuwar ku akan dukiyoyi da ƴaƴayen. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Lada mai girma yana gurin Allah, saboda haka fattaqullah, ya kuma mu ku ji tsoron Allah mastata'tum, daidai iko. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Da wannan aya da muka ja da wannan abin da dai na hane ku da kansa, ku ji tsoronsa, ma'ana ku nisance shi. Wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, ji manzo Allah. Abin da na umarce ku da shi, ku zo da shi gwargwadon iko. Sai manzo Allah ya ce wa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Hakika abin da ya halakar da mutanen da suka rayu a cikin zamanin annabawan farko, yawan tambayar kure ta mutanen zamaninsu, kuma in sun tambaya an kama su saba. Saboda haka ana jin tsoron Allah gwargwado, kowa akwai ajinsa. Ittaqullaha haqqa tuqati. Wata aya ta ce ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoro. Nazalar awwalan, wannan a farko ta sauka wacce kenan. Fassarahu Rasul sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya fassara haqqa tuqati ɗin nan da bi an tashkuru, lalle ku gode wa Allah, wala takfuru, ku kafirci, wa tudibuhu, ku bi Allah, wala ta'asaw, ku saba masa, wa tadhkuruhu, ku dinga ambatan Allah, wala tansaw, ku manta. Qalu, sai suka ce da manzon Allah, wa man yutiqu hadha ya Rasulullah? Taqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gurgurdan iko. Kila an ce nusikar, an shafe waccan ittaqullaha haqqa tuqati, ya allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna, cewa ku ji tsoron Allah mafi cancantar yanda ya cancanta ji tsoron Allah. To waye zai iya wannan? To da wannan aka shafe waccan, shine nuskhat, ita an shafe ta. Wakila aka ce a'a, la, ba haka ba ne, bal bari dai mufassiratun laha, wannan wadda ta zo daga baya wadda muka karanta yanzu, wato fattakullah masaqatun, ta fassara waccan ce da suka ce ba za su iya jin tsoron Allah hakikatan ba. Sai Allah ya ce to an rangwanta mu, ku ji tsoron Allah gurgurdan iko. Man ittaqallaha mastata'a, duk wanda ya ji tsoron Allah gurgurdan iko, faqad ittaqallaha haqqa tuqati. Ai a iya darajarka nan ne tsoron Allah. Tsoron Allah wani ba da wani ba ne. Ga hadisi nan wanda Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda gare shi.
Cikin faɗin Allah azza wa jalla, ittaqullaha haqqa tuqatih, faɗin Allah da ya faɗa ku ji tsoron Allah mafi yaƙin tsoro. Kala sai ce an yi ta'a, cewa abi Allah, fala yusa, ba za a saba masa ba, wai yukara shine wa an yukara, ba wa cewa a ambace shi, fala yusa, kar a manta da shi. Wannan hadisi sahihi ne a bisa sharaɗin nan na Bukhari da Muslim, duk da dai ba su fitar da shi. Wa qala al-Qurtubi fil Jami'i, Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafinsa Jami', wa zakara al-mufassiruna, masu fasara sun ambata cewa annahu lamma nazala hadhihi al-ayatu, cewa yayin da wannan aya ta sauka, qalu, sahabbai sun ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, man yaqwa ala hadha, yanzu idan an ce a ji tsoron Allah hakikanin da ya fi dacewa tsoronsa, wa zai iya samu ƙarfafa akan wannan? Wa shaqqa alaihim, sai abin ya tsanani. Fa anzalallahu azza wa jalla fattaqullaha masadatu, sai Allah ya rangwanta musu, ya khaffafa musu, sauƙaƙa cewa ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon ikon ku. Fa nasakha da hadhihi al-ayatu, sai wannan aya ta shafe wacce. An Qatadata war Rabi, daga Qatadatu da Rabi wa bin Zaidin da dan Zaid, qala suka qala Muqatil ya ce wa laysa fi Ali Imran min al-mansukh shay'un. Ai a cikin suratu Ali Imran, tun lokacin a cikin suratu Ali Imran take, a cikin suratu Ali Imran babu wata aya mansukiya, bari dai tana nan tana aiki, wannan ta fasa ta. Yace illa hadhihi al-aya, sai wannan aya. Wakila an ce inna qawluhu fattaqullaha masadatu bayanun li hadhihi al-aya, cewa ku ji tsoron Allah mafi hakikan nan tsoron Allah bayani ne na wacce aya cikin suratul Ali Imran, tunda shi Muqatil ya ce a cikin suratul Ali Imran babu wata aya mansukiya, kenan tana aiki tare da wannan, yan uwan juna ne kenan. Juz'i na 3 a shafi na 157. Ya zo a cikin tafsiri na Sa'alabi, juz'i na 4 a shafi na 308, faɗin Allah tsarkaken sarki, fattakullah masadatu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Duk da aka wannan aya ba ake taqaddama al-khilaf, wato sabanin malamai ya riga ya gabata. Hal hadhihi al-aya nasika? Shin wannan aya ta ƙarshe ita ce nasika wacce ta shafe fattakullah ya lazina man taqullaha haka tuqati? Shin wannan da muka karanta ta cikin Tagabun ita ce shafe wancan? Aw laysa nasik bi nasika, ko kuma ba shafe ta ba, bal hiya mabniya la, bari dai ginanniya ce akan ta, yar uwarta ce. Wa innal ma'ana ittaqullaha haqqa tuqatihi fi mastata'tum, wato abin da ake nufi tsoron Allah cikin abin da za ku iya yi. Akwai abin da tsoron Allah ne amma ya fi ƙarfin ya zo, za ka iya yin saƙo ma kuma ba ka da laifi. Inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wa nisyana, sai me, wa mastukrihu alayhi. Haka manzo Allah ya ce Allah ya gafarta wa al'umma ta saboda daraja ta. Inna Allah tajawaz li, saboda ni Allah ya tsallake ya yabi, an ummati, daga al'umma ta, al-khata'a, laifukan da suke da kuskure, wa nisyana, da laifukan mantuwa, wa mastukrihu, da laifukan aka kashe shin shi ko bai saba Allah ba, azima ya ɗauka. Don wani ya kuka sabai, wani an ce sai ya faɗi mummunar magana ga janabin Annabi, ya ce shi wallahi sai dai aka yi shi, kuma aka kashe shi. Ɗayan kuma ya faɗi mummunan magana, kuma ya zo yana gaya manzo Allah, ya ce ai baka da laifi, in ma irin wannan ta kasance in kai baka da laifi. Saboda haka mastata'tum ɗin kenan. Kaga wancan shi ya ɗaya kai shi, wannan kuma shi ya ga cewar ba zai iya yi kuma ba shi da laifi. To da makamancin dai irin wannan tsoron Allah mataki-mataki shine as-sahihu wa hadha huwa sahih, wannan shine mafi inganci. Sa'alibi da Rabi'i dan Anas sun ce masadatu ai juhuda, iya gwargwadon ikon ku kenan. To wannan jawabi kenan dangane da wannan aya. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallama yukhatibuhu al-jalil. Shi dai manzo Allah, Allah ne yake masa magana. Shi manzo Allah shine sila Tsakaninsa da bayi zuwa ga mahalicci. Allah ya ce fastaqim kama umirta. Shi maza Allah an ce da shi fastaqim, ka daidaita, ka yi bin Allah, tsantsar bin Allah, ka tsaya a istiqama kamar yadda aka umarce ka. Wannan annabi kenan. Li'annahu qawiyyun. Domin shi manzo Allah ai mai ƙarfin ɗaukar. Tsaya walan tuhsu, ba za ku iya lissafa ni'imomin Allah gare ku ba. Ku yi ibada kadaran kadaran, ku yi yadda za ku iya. Shine fassarar walan tuhsu ɗin. Kar ku ƙidaya matsayi ku ce sai kun kai wannan matsayin, gwargwadon ikon ku ne za ku. Haka wannan hadisi ne na Ibn Majah daga Saubana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqimu wa la tusu. Ku tsaya a ibada amma kada ku yi lissafin cewa sai kun kai kololuwar istiqama. Wa alamu, ku sani anna khaira a'malikum as-salah, mafi alkhairin ayyukan ku sallah ce. Wa la yuhafizu 'ala al-wudu'i illa mu'minun, ba wanda yake kiyaye haƙoƙin alwala sai mu'min. Cikin sunan na Ibn Majah, cikin kitabun tahara da sunnoninta, cikin kiyayewa bisa alwala, hadisi na 273. Allah ya ba mu tsoron Allah. Shine lam taqdiru, ba za ku sami ikon kaiwa istiqama haƙiƙanin tsoron Allah. Ittaqullaha mastata'tum, fa man ittaqallaha mastata'a, wanda dai ya ji tsoron Allah gurgurdan ikonsa, faqad ittaqallaha, to shikenan sai a cika sa masa, sai Allah ya cika sa masa ragowar. Shehul Islami ce wan nasu ala aqsami, su mutane mataki mataki ne, sun rarrabu. Amiyun, akwai gama gari a mutane. Idan taqallaha, shi idan ya ji tsoron Allah matsayinsa ta ba ilallahi, sai ya tuba zuwa amawa. Akwai khasawa, an rere, kamar a ce waɗannan su wato tubansu, tsoron Allahnsu, su bar ayyukan banza, su bar halin banza, su dawo halin kirki. Wannan na level na primary. Amma ina level ɗin ya secondary? Su ne khasawa ko? Su khasawa kuma matsayinsu a tsoron Allah, su alkhawasu, keɓantattu, me matsayinsu idan sun zo maganar jin tsoron Allah a matsayinsu? Yamtasiluna al'awamir, su aikinsu zartar da umarnin Allah, suna zartar da umarnin Allah. Wa yastanibuna nawahiya, suna nisantar hana-hanan Allah zahiran wa batinan, ko a fili ko a ɓoye ba sa iya saba wa Allah. Amma waɗancan na level ɗin primary, amawa, akwai wanda a gaban mutane zai nuna gaskiyarsa da amanarsa, in a cikin masallaci zai yi sallah ya yi ruku'u mai kyau, amma in shi kaɗai ya burji burji zai yi sallah, saboda ya san ba mai ganinsa. Kaga wancan shi matsayinsa daban, wannan kuma shi da yadda zai yi a gaban jama'a haka zai yi a can ɓoye, kuma a gaban jama'a zai yi. Shaiɗan yana da wani sharri. Mutumin da ya tashi zai nafila a cikin jama'a, sai zuciyarsa ce haka suke tsoron Allah ne. Min haisu yarda, suna bin Allah ne ta inda Allah ya yarda. La min haisu tarda, ma'ana ka bi Allah ta inda ya yarda, ba ta inda ka yarda ba. Kada in za ka bi Allah, za ka yi sunnar manzon Allah, abin da ya fi ma daɗi shine sunna. Amma sunnar da ba ta ma daɗi ba, ba ma ka san ka bayyana ta. An ce a gidan annabi ana yadda ba dole tuwo ba. Ko? Ai wannan sunna ai ba suka bayyana ta. Amma irin waɗannan da ba sa bayyana, misali, da an zo an kawo tire da nama a gaba, ka san ba juya suke siya su fara da sunna ba, wato ta yi ma daɗi kenan. Eh? To shi manzo Allah ana bin sa ne kai tsaye da sunna da ta maka da wanda ba ta ma ba. Idan Allah ya kaddara, kamar a yanzu wanda Allah ya jarrabe su da rashin samun abincin rayuwa, an samu kwana ɗaya biyu, kamar wannan mutum ya tuna cewa Allah ya ɗanɗana wa Allah irin wannan, dan Allah ya san a cikin al'umma za a samu irin wannan lokaci. Ba a rigima da Allah, eh, ba a faɗa da Allah. Eh, la tattaiman ilahana wa tukhzala.
Ba a tuhumar Allah. To wannan kenan. Wa khawasul khawasi. To yan jami'a fa a tsoron Allah su ne khawasul khawasi. Can mun ji na yan firamare ko? Nan mun ji na yan sakandare. To na yan jami'a fa abu a tsoron Allah wa khawasul khawasi ke banta take banta to su fa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqullah mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko, wasu ma'u ku ji abin da manzon Allah yake gaya muku, abin da Allah yake umartar ku da shi shine ma umirtu, ku ji abin da aka umarci ku bihi sama'a qabulin, kuma ji na karɓa, wa atiqu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wa anfiqu, ku ciyar da abin da Allah ya baku a cikin bin Allah. Don kun ciyar khairan, wannan ciyarwar ya kun khairan kenan, za ta zama alkhairi. An nasabce shi ne saboda labarin kana takadira zai zama alkhairi. Ya kun al-infaqu khairan, ciyarwa za ta zama alkhairi li anfusikum, ga kawunan. Wa man yuqa shuhha nafsi, duk wanda aka tsare shi da rowa, shi shuhu an fassara ta da ƙauro, an fassara ta da rowa wacce take a cikin zukatan ɗan adam. Ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Da yawa ɗan adam ya tashi zai alhairi, sai shaytan ya ce to ai wannan abin da zaka bayar da zaka ajiye zai toshe ma wata kafa, kuɗin nan da zaka bayar da ka ɗan ajiye ka yi jari. Shi yasa kullum an zo nan gurin, wallahi wanda nake tunawa a cikin malamai, wannan bakin titin da ya tafi stadium zuwa jikin kantin kwari, wannan titin da ya fita ba su daga kalle shi da kyau, wai shaguna nawa za a yi ko a yanzu? Eh, Shaguna nawa za a yi?
Gaskiya.
Amma sai gina ya ce ya bar Allah. Allah ya saka masa rai. Ba kowa ne zai sami irin wannan ya baya ba. Sannan ka koma masallacin zama na farkon na can Goron Dutse, lokacin da Khalifa Isa Rabi ya bar duniya, an yi ittifaki don Najeriya babu mai girman gidansa, kuma ba gidansa kawai. To daga baya ma ya bar filaye, yanka yayin da zai yanka baya ya ce a gida 60 a zaunar da hadisai gida 60, ko iya relar ƙofar gidan ta ishe ka gida.
Gidaje.
Ka san da kura ta kai daka masa wawa.
Eh. Allah saka gari.
Allah ta baraka wa ta'ala ya Kuran na amma har wanda shi ma ta kawo daka wawa.
Allah ke.
Uba Lida ne ya sai gaba. Alhaji Uba Lida almajirin shi ma Tijani yana nan gaban shi ma Tijani, shi ma ya rasu. Ma'ana kabarin shi ma Tijani yana nan, in ka duba daga haka kusa da wannan tayil ɗin nan ne kabarin Uba Lida. Shi ne eh farin tayil. Da kura ta kawo ce to nawa ne? Sai ta tsaya ta gurnani, sai aka yawa mata kan awaki.
Subhanallah.
Sai ta koma gida.
A'udhu billahi.
Yawwa.
A'udhu billahi.
An gane? Ci sai an bashi miliyan 30 tun a lokaci. A ce gode ka. To dibin waɗannan abubuwa na ciyarwa koya ake. Idan za ka yi, shaidan ya zuga ka, take shi. Da zarar za ka ciyar ko za ka bayar da wani abu, shaidan ya ce ɗan aje, ka ce kai na fi ƙarfin ka, rena ni na fi ƙarfin ka. Ba wai fili za ka faɗa ba. Inda fili za ka faɗa ce lafiya ce shaidan ne yake zuga a zuciyar da za ta ce ka ɓoye ɗin. Ka ɓoye. Larabawa suna cewa hati ma fil jaibi ya atika ma fil ghaibi. Fito da abin da yake cikin aljihunka ka bayar, sai abin da yake ɓoye sai ya zo. Amma idan ka riƙe sai a riƙe. Allah ya saka shi wa Tijani. Duk sanda zai buɗe tafsiri sai ka ji ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Wannan hadisi hadisi ne na sayyidina Rasulullahi ingantacce, cewa ku tausaya waɗanda kuka bi, wanda ya fi ku sai ya tausaya muku. Tun mutumin da ya tsaya cikin hidima ga al'umman manzan Allah, wallahi ba a ganin bayansa. Wannan mujarrabin ɗabi'a ce. Allah ya ba mu kwaikwaitawa. Shi ne abin da Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar.
Zai zama alkhairi gare ku da ya kusu. Wa man yuqa shuha nafsi muflihuna, waɗannan su ne masu samun rabo, alfa'izuna. Zakarar Rasul sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambata cewa anna saha'a, sakin hannu, kyauta, wato yin hidima ga al'umma, bayar da kyauta, shajaratun, wata bishiya ce, asaluha fil jannati, asalinta a cikin aljanna take, wa agsanuha fi dunya, amma rassanta suna duniya. Faman kana sakhiyan, mutumin da isa mai kyauta, akhadha bi gusnin min, ya riƙe reshe ɗaya na wannan bishiya mai suna kyauta a cikin aljanna. Falam yatruku al-ghusn, wannan harshen, wannan reshen ba zai bar shi ba, hatta yantahiya ila shajara, har sai ya je da shi jikin wannan bishiya, fa yadkhulul jannata, wannan mutum ya shiga aljanna. Allah ya sa mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce washuhu, amma rowa da kankamo, shajaratun, ita ma bishiya ce, fin nari, auta, awasanuha fi duniya, rassanta suna duniyar nan. Faman kana shahihan, wanda ya zama marowaci, zumbuli kenan, kankamin kamora, sunan marowaci kenan, ko ka kira shi zumbuli ko ka kira shi kankamin kamora, ba sa kanji kankara ba ta rikan makangau, sunan marowaci kenan. Idan mutum ya zama shahiha, marowaci, a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan bayani sallallahu alaihi wasallama, haka Daraqutni ya kawo daga Aliyu, daga Imam al-Baihaqi, hadisin nan na Abu Huraira a cikin Jami'u Sagiri, juz'i na 3, lambar hadisi ta 4803 daidai. Allah ya raba mu da ruwa. Nan gurin magana kyauta, in dai kana so ma Allah ya jibinci bayan bayanka, bayan bayanka, to ka tsiri yin kyauta, ka cire hassadar ci gaban wani daga zuciyarka. Inda dama, kada ka kuskura wani ya samu wani abin alhairi ko menene, ka dinga jin ƙaiƙayin wannan abu. Kada wani yana ƙasanka ya samu wani alhairi, ka dinga tarewa kana hanawa. Da yawa a yanzu na kai ma lissafin irin gidajen da suka wanzu da alhairi, su kansu ‘ya'ya da jikoki ba su san dalili ba, aikin kakannin kakanninsu ne. Suratul Kahfi ta kawo wannan katanga da ta tafi waduwa da taska a ƙasa, ai ƙarshe ta wakana abuhuma salihan, babansu ne mutumin kirki, shi sa su waɗannan jikokin an ce kakansu ne fa na bakwai yayi wannan alhairi. A zan sake dawa, akwai wasu bayan Allah da ake yarda su, family ne na su gari ba sa karabi kwanakin baya, suke cewa ai su tun tuni tun tuni tun suna ƙauye a can Tinki, in aka tashi yin abinci sai an yi mara 1000. Mara ka sai zo su malmala suka sani, malmala fa daga baya ta zo. A koma fa yau malmala faɗa da ta zo, mara muka sani, sakaina ake samu na ƙwarya a yanka. A dinga ɗebo abincin nan tafkeke ana ajewa. Ya ce wallahi tun tale-tale kakannin su abin da suke yi, in suka tashi irin wannan, in suka tashi kwashewa sai sun yi mara 1000. Wato wannan hanya mara ɗin, lokacin da ake kwashe tuwo za ka yabe ta, shi za ki gano hanya mara. To abin da ake nunawa a nan, duk lokacin da wani jagora ya tsaya yake taimaka al'umma, wallahi bayan shi, bayan bayan bayansa ba za ta yi tozarta. In ji bayan bayan bayansa suna shiga harkar nema, sai ga abubuwa sun samu walwala. Amma wani taurin, wani samu ɗin, shi ma jijiya yake biyowa. Allah ya kare mu.
Amin.
Yanzu mutum ya tsinci kansa a cikin tsauri, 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 to abin da zai yi dai da ƙoƙarin in ya samu ɗan abin a cikin tsaurin yake bayarwa, ko zai yanke wannan jijiya ya shiga cikin daula.
Gaskiya fa.
Dan alheri bi yake. An gane? Yawwa. Kiyaye wannan. Kafa alheri shi ke wanzar da alheri. In tuqridallah,
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر.
Ma hikima ta Alƙur'ani da yaren da za ka gane kai waye da za ka ba Allah rance. Yanzu ala sabil misali a ce za ka ba ɗan wata rance, kai nawa za ka ba shi? To amma Allah ya ce ka ba shi rance saboda ka gane ma'ana ka taimaki halitta shine rancen da za ka ba Allah. Ai akwai hadisi kudisi rabbani da Allah yake cewa kai dan adam, na yi rashin lafiya baka je ka duba ni ba. Ya ce to kai ne rabbul izzati, ana kai rashin lafiya? Ce ai wannan ya yi rashin lafiya ranar kaza ga watan kaza, da ka je da ka same ni a gurin. Shi ma ba ya zaune ba, yardarsa. An gane yayi. To nan ma rancen da ya ce ka bashi, ta ina za ka ba Allah rance? Ka ba da sadaka, ka ba da kyauta, ka ba da hadiya ga wasu, sai ya je gurin Allah. Za ka wajadu ma amilu hadira min tuqri Allah qardan hasana, kyakkyawar rance. Bi an ta tasaddaqu ake nufi ku yi sadaka an ɗibi kalbi, kuna mai jin daɗi. Kakkai sadaka kana murtikewa an da Allah ɗauki ka tafi to ba la ka bar a banza. La tubdilu sadaqatukum bil manni wal kallabi yunfiqu ri'a an-nas wanzuru ka masal safwanin alayhi turabun fa asabahu fa tarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Cikin jin daɗi ake ba da sadaka, ba ka da Allah ta dukkan mai guri ka biya daki kaya banza. Da yawa Allah rance kana mai jin daɗi, yudha'ibu zai ninka lakum gare ku, ya mayar da abun 10 zuwa 700 ila akasar min zalika, gwargwadon imaninka. Tsakanin rance da sadaka, shi fa rance ya fi lada fiye da sadaka. Ka ba mutum rance ya fi sadaka lada. Har ka ba mutum ya zo rance gurinka ka bashi kuma ya dawo ka ci ai sadaka na baka. To nan gaba in ta rikice masa, in mai jin nauyi ne zai ji nauyin ya dawo. Kuma rance abin da ya sa ya fi sadaka, shau ya yi tafsiri a nan. Duk mutumin da ya ga ya nemi rance, buƙata ce ta kama shi. Amma da yawa akan baiwa mutum sadaka kuma ya fi ƙarfinta. Shi rance a cikin buƙata ake neman sa, shi za a yi lada domin taimako ne a cikinsa. Yawwa, taimako ne. Kuma shi wanda aka ba rance din, kada an ce an ban masa kuma ya ji daɗi, kada ta sake rufewa. Ko da yake wani dawowa zai ba. Eh, wani dawowa zai. To da ala yi halin dai saboda lokaci, wal qadu samahu qardan, saboda a tabbatar da akwai sakamako. Zakarar Rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ambata ya ce daren da aka yi Isra'i da shi ya gani a rubuce a ƙofar aljanna, as-sadaqatu bi ashri amsalha. Duk mutumin da ya ba da sadaka ana ninka masa 10. In sadakar kwandala ka ba, to darajar ta kai kwandala 10 a gurin Allah. Wal qardu, amma shi rance bi samaniyata ashara, ninki 18 ake, saboda ya fi sadaka. Mun riga mun yi magana. Fa qala ya Jibrilu, sai manzo Allah ya ce ya Jibrilu, a to ta iya na rance ya sami irin wannan kololuwar daraja fiye da sadaka, ya fi lada. To mu kuma gashi mai sadaka fa yana ba da dukiyarsa ne fa ba zai sake. La'anna sadaqata rubbama dafa'ataha ila shakhsin laysa bimutajin ilayha. Ai ta sadaka so da yawa kana bai mutum ba shi ma da wata buƙata. Zaka yi samun sabuwar kawai ka ce ga sadaka, wata kila yana da miliyoyin haka, ba za ka sani ba. Amma rance sai mutum ya karya kullansa, shi za ya kula da a gani. In ji mala'ika Jibril, in ji manzon Allah, da anna sadaqata rubbama dafa'ataha ila shakhsin laysa bimutajin ilaiha fil hal wal muqtaribu. Amma shi wanda yake neman rance, la yaqtaribu illa li haja, baya neman rancen sai a cikin buƙata. Haka abin yake. Ibnu Majah ya fitar da wani hadisi daga sayyidina Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan bayani: alqardu la yakunu illa lil haja, wa li hadha jaa alqardu. Shi sa a nan Allah sai kawo kololuwan, ya ce man zallazi yuqridu Allah, waye zai ba Allah rance? Ana nufin ka taimaki bayan Allah. To Yahudawa ma da suka ji wannan suka ce ahau, shi ma talaka ne.
Inna lillahi.
Ka saka suka faɗa. Qur'ani sai da ya kawo laqad sami Allahu qawlan allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Suka ce yanzu Allah ma rance yake nema, zo nan mu ne mu ne, zo mu baka. Ko Allah suke iskanci. Sai Allah ya ce to wallahi na yi na yi.
Eh, Allah ya ce sai mun kama ku da ma'anar aya ɗin. Saboda haka ana nufin taimakon halitta. A cikin halitta ake samun yardar Allah. Wurin Allah zai aje maka kayan. Eh, saboda akwai sakamako. Dha'afu lakum wa yaghfir lakum. Allah zai gafarta muku abin da ya so. Wallahu shakurun. Allah mai yawan godiya ne, mai ba da sakamako ne. Allah sadaka ta bata sadaka. Halimu mai haƙuri ne, yu'akhirul iqaba alal ma'asiya, yana jirkinta azaba daga in an yi sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Shi Allah alimul ghaibi shine masanin koye, wa shahadati da fili, al-aziz mabuwayi ne a cikin mulkin sa, al-hakimu gwani. Anan za mu tsaya a ƙarshen aya kuma lokaci yayi. Cib da cib cib insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Dan da ake yantawa a cikin wannan wata na Ramadan, Allah ya yantar da mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Ka zo da ita dai ko?